Ita wannan APC su waye suka raya ta? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana jam'iyyar PDP, ya kafa gwamnatinsa, ya ɗauko gwamnatinsu kutum ya kawo mu. Muka ta kira cewar Allah ya sa APC ta haɗu da Ajigarau. Kwankwaso ya ɗauko duk wanda yake cin albarkacin APC yau a jihar Kano, albarkacin wa yake ji? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ya ɗauko gwamnati ya kawo ya abin nan. Yau aka zo har gwamnatin, bayan ya kammala gwamnatin ya ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwamna, Ganduje ya gama ya ƙara yin gwamna, aka zo zaɓe ya kore mu, ya fatattake mu, ya kuma kafa gwamnati.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To farko, Malam Adamu, yau wani abun farin ciki ne ya same ni ko ya samu 'yan jihar Kano ko ya samu mutane masu kishi. Duk lokacin da aka ce ka zo kana magana akan wani abu, amma mutane da dama ba su fahimce ka ba, sai mutane aƙilai kaɗan daga ciki. To sai aka wayi gari kuma shugabanni sun ɗauki wannan abun sun tafi da shi ƙololuwa inda ya dace. Kullum in na shiga program a rediyo nakan yi ƙoƙari in bayyana cewar jihar Kano ya kamata mahukunta, sanatoci, 'yan majalisa, zuwa gwamna, zuwa duk wani mai faɗa a ji, jihar Kano ta kai matsayin da za a raba ta kaso uku. Musamman lokacin da aka ba da wani tallafi, Malam Adamu, na ga an ɗauki local government tara a Bayelsa an ba ta kuɗi biliyan 5. Jihar Kano mai local government 44 an ba ta tallafin biliyan 5. Gombe mai local government ina jin 14 ce, an ba ta biliyan 5. Sai na ga kenan wato mu ma kanmu mun ƙara dakushe kanmu da kanmu, domin raba jihar Kano, musamman in aka duba ita jihar Kano wadda take ɗauke da ƙananan hukumomi 44, ita ce kullum take ƙyanƙyasa matasa masu NCE, masu diploma, masu digiri, amma ayyukan, hatta Muhammadu Buhari sai da ya ce a yi karatu amma babu aikin da za a ba mutane. To wannan kaga ya halatta a ce jihar Kano ci gaba ne a raba ta, domin ko ba komai in ka ɗauki senatorial ɗin nan guda uku, Kano ta tsakiya ta zauna a matsayin Kano, Kano ta arewa ta zauna a matsayin jiha mai zaman kanta, Kano ta kudu ta zauna a matsayin jiha mai zaman kanta. Kawai ina zaune, Malam Adamu, kawai sai na ga labari daga can majalisar tarayya, wasu a yankin ƙasar Inyamurai sun zo suna neman a ba su wata jiha mai suna Ititi, wato Ititi State, sabuwar jiha. Kuma jihar nan kwata-kwata abinda ma aka ce za ta mallaka local government 11. Kuma jihar nan za a yanko ta daga jihohi daban-daban, wanda ya kama daga Ebonyi, Anambra, Enugu, Imo, Abia, jihohi guda biyar na Inyamurai su za a yanka, a yanki wannan local government 11 a tashi jiha. A'a, wannan abun sai ya zaburar da ni, na ce to kaga abubuwan da nake faɗa mu yi a arewa, ga kudu sun fara. Yau kawai sai aka wayi gari a Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila, wanda lokacin da nake ta kira ina ambata sunansa in ce ɓangaren Kawu, sai ga Kawu ya miƙe ya kai ƙuduri akan cewar suna neman a ba su Tiga State, ɓangaren Kano ta Arewa. Wannan abu ne na farin ciki, abu ne na ka taya su da addu'a, abu ne kai wa al'ummar jihar Kano albishir. Kuma kiran da zan ƙara yi, Kawu Sumaila na farko dama mun san jajircewarsa da tsayuwarsa, da shi da 'yan majalisunsu kakaf da suke yankin nan, mun san za su tsaya su tabbatar da wannan abun, domin shi ne zai rage yawaitar zaman da matasanmu suke ba abun yi. To Kano ta Kudu shauraku, ai Kano ta Arewa, Kano ta Arewa ɓangaren Sanata Barau, kafin abin ya je ga Sanata Barau, ina su Baban Gandu ɗan majalisar tarayya na Gwarzo? Kuma a majalisar ku ta tarayya ku tsaya tsayin daka, ku miƙe, ku kai ƙudiri cewa lalle Kano ta Arewa ita ma a yanke ta ta zama, domin ita kanta local government ɗai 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 local government 16 ce. Gashi yanzu sai an yi karo karo da wasu jihohin sannan ma za a tashi wata jihar. To ina jihar Kano wadda take da local government ɗai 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 44, in aka raba ta?
Ina tabbatarwa da al'umma babu ci gaban da ya fi mu raba jihar Kano gida uku saboda matasanmu da muke ta ƙyanƙyashewa, Malam Adamu, yau da kullum.
Amma wannan fafutuka ta ƙirƙiran wasu jihohi, musamman daga cikin nan jihar Kano, ba wannan ne karo na farko ba da ake ganin za a ɗauko maganar gagagagaga sai ka ji zancen shiru kamar malam ya ci shiruwa.
Na'am. Duk abin da
Ta ina kake tunani wannan zai sha bamban da waɗancan?
Duk abin da ka faro shi tun ana yi yau da kullum, ana yin shi a jingine, za a wayi gari kaga Allah ya tabbatar da shi. Domin duk wanda ya fito neman abu ko ya tsaya gwagwarmaya a kan al'umma, wani zai zo ya ɗora, ko yana raye ko baya raye. Saboda haka Kawu Sumaila, wannan abu da ka fito da shi, wallahi jihar Kano gaba ɗaya mutane suna farin ciki, sun yi na'am da shi. Kuma na yi imanin yadda aka fito daga Kano ta Kudu, Kano ta Arewa ita ma za ta amsa wannan kiran. A wayi gari mun samu wato sanatoci guda tara maimakon guda uku. A wayi gari muna da gwamnoninmu guda uku da mataimaka. A wayi gari muna da 'yan majalisunmu. Daga wannan da zamu sai kuma a ƙara duba waɗanne local government ne mafiya yawa wanda za a ƙara sassara su, a ƙara local government ɗin. Domin in ka duba akwai jihohin ma da ake cin zaɓe da ƙuri'a 170,000, amma jihar Kano sai ka haura ƙuri'a miliyan 1. Yau jihar Kano muna ɗauke da aƙalla mutum miliyan 25. Saboda haka wannan abu ne na ci gaba, na farin ciki, kuma muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano a taya shugabannin nan da addu'a wajen wannan kyakkyawan ƙuduri da niyya mai kyau don tabbatar da jihar Kano ta zama kaso uku.
Amma wasu suna kallon kamar akwai yunƙurin da ake gani ake ta yi a mafi yawan lokuta na musamman ita gwamnatin Injiniya Abba Kabir domin a ga an zo an haɗe guri guda, an gudu tare an tsira tare. Ku ba kwa fatan wannan ƙoƙarin haɗewar da ake ƙoƙari a gani?
To Malam Adamu, yanayi na siyasa kusan yanzu ma ba za ka daki ƙirji ka ce ga abin da zai zama nan gaba ba. Tunda ai wannan tsarin da ake kai wanda Tinubu yake shugaban ƙasa, tsari ne wanda aka haɗa wasu jam'iyyun suka narke, aka zo aka yi maja aka samar da shi. To kuma a yanayin da ake ciki yanzu ma ba za ka ce ga wani abu ko kuma ga wata jam'iyya ko ga wani tsari wanda ƙwaya ɗaya shine tabbatacce, shine ɗorarre. Amma dai abin da muke fata ya zama shugabanninmu suna da kyakkyawan niyya da kyakkyawan ƙuduri akan abin da ya shafi al'ummarsu. Wannan zai taimaka sosai. Saboda haka muna kira ga kowa da kowa ya kalli wannan abin da idon basira. 'Yan midiya masu shiga da 'yan social media da masu shiga rediyo irina da baka su yi magana. Wannan al'amarin da ya taho abu ne mai kyau, abu ne wanda zai taimaki jihar mu, abu ne wanda zai kawo mana ci gaba fiye da tunanin mai tunani. Domin wannan yanzu in ka ɗauka lokacin Babangida shi ne ya zo ya yi, ina jin jihohi tara ne ko takwas, yau suna nan suna farin ciki, irin su Jigawan nan, su Katsina, su Naija, duk ga su nan kamar wasa aka yi su, kuma an faro da daɗewa ana nema, amma yanzu sun zama tarihi. Babu jihar da za ta yarda a mai da ita a tsarin da take ciki na da, Malam Adamu.
Ka yi zancen cewar ba a san nan gaba me zai faru ba, musamman yadda ake tafiya a yanayi na siyasa. Wani zai ce akwai yiwuwar Gidado kenan a iya tsintarsa a cikin jam'iyyar NNPP?
To ai in ka duba ko shugabanninmu ba wanda bai yi wata jam'iyya ba. Da in ka duba Malam Shekarau ne a APP, yau Malam Shekarau ne a PDP. Ka taɓa tunanin Malam Shekarau zai maka PDP? Yau amma su ne manya shugabanni a PDP. Ita wannan APC su waye suka raya ta? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana jam'iyyar PDP, ya kafa gwamnatinsa, ya ɗauko gwamnatinsu kutum ya kawo mu. Muka ta kira cewar Allah ya sa APC ta haɗu da Ajigarau. Kwankwaso ya ɗauko duk wanda yake cin albarkacin APC yau a jihar Kano, albarkacin wa yake ji? Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ya ɗauko gwamnati ya kawo ya abin nan. Yau aka zo har gwamnatin, bayan ya kammala gwamnatin ya ba Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi gwamna, Ganduje ya gama ya ƙara yin gwamna, aka zo zaɓe ya kore mu, ya fatattake mu, ya kuma kafa gwamnati. Saboda haka abu ɗaya ne.
Kowane ɗan jama'iyya ya yi wata jama'iyya. In ka duba yadda PDP ta yi shura, ita Kwankwaso ya shaƙe ya maƙure ya ɗauko albarkar sukutum ya kawo APC. Daga baya kuma ya zo fatattaki APC. Kenan a yanzu babu wani shugaba wanda zaka ce ya yi jama'iyya kaza kuskure ne ya shiga kowace jama'iyya juya, saboda ya zama wajibi ne ya zama ka shiga ƙarƙashin wani abu wanda zaka kiran sunan kanka da matsayin wannan jama'iyyar. Amma a tsarin da ake ba wani wanda za a yi wa gori akan wata jama'iyya, Malam Adamu.
Eh, amma wasu suna kallon a mafi yawan lokuta da kamar 'yan siyasar baya waɗanda suka shuɗe akwai aƙida na tsayawa a ganin cewar jam'iyya ta ɗaya ce kuma na yi gwagwarmaya ne kaza da kaza, sai yanzu duk ake ganin kamar duk babu irin wannan a gurin 'yan siyasar yanzu.
To siyasar da kwana nawa ta yi? Ba lokacin PRP ne da NPN ba, duka shekara nawa ta yi? Ai yanzu ake buga dimokuraɗiyya. Ka duba fa ka ga Adamu, daga 99 zuwa yanzu magana ake maka shekara 5 dimokuraɗiyya ba ta tsinke ba, amma wancan a sha ruwan tsuntsaye. Saboda haka ina so in nuna maka ba ma labari ba ne yanzu a matsayin cewar na zauna a jama'iyya ba zan taɓa barin ta ba. Yanayi ne yake kawowa. In yanayi ya kawo al'umma suka bi ga abin da suke so, ga wani tsari da al'umma suka dunkule suka haɗu. Ko Buhari nan da ya zama shugaban ƙasa, jama'iyya nawa yayi? Ya yi kaza, ya yi CPC, ya yi wacece, wasu ma an manta sunansu daga APP har Allah ya cika masa burinsa a me, a APC.
Wai wani zai so ya ji wai ina makomar jam'iyyar ku ta APC a kakar zaɓe ta shekara ta 2027 da za a tunkara.
Makomarta muna jira daga Allah, amma dai muna so shugabanninmu su ji tsoron Allah, su dubi Allah, a daina siyasar nuku-nuku, a daina siyasa ta sai an danna wane, a daina siyasar wane so muke sai mun ga bayansa. Duk abin da ka sani wata dama ce Allah ya baka gajera, in kai amfani da ita ta hanyar da ta dace, to wataran ko kana raye ko ba ka raye sai al'umma su tuna ka su farin ciki.
Waɗanne shugabannin naku ne masu wannan abu?
Shugabanninmu gaba ɗaya na APC.
Gaba ɗaya kuɗin goro gaba ɗaya duk kai musu dukkaninsu.
gaba ɗaya Ina gaya maka, ai ita siyasar nan abinda fa Allah ya ce fa iza qultum fa'adlu walau kana za qurba. In za ku faɗi gaskiya ku faɗa ko da ku kuna ma'abota kusanci da abin da kuke faɗa. Saboda haka in ka faɗi gaskiya ba ka huta ba? Duk lokacin da wani abu ya zo na gaskiya in ka faɗa ka huta. Ba nan nake maka magana ba, na ce muƙamin da aka ba wa Gawuna, na ce cin fuska ne. To akwai profesan da ya kira ni, wallahi Adamu, ya ce Giɗaɗo, ai ba cin fuska ba ma, cin amana ne, domin Gawuna ya samu kansa a garken da bai dace ya shiga ba. Garken da ya shiga bai dace ya samu kansa ba.
Amma fa Hausawa suna cewa zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi.
Waɗanda suke shugabantarsa Na maimaita wannan magana, kana so in ta ƙara. Akwai tuwon da in aka baka shi guba ne, in ka ci kashe ka zai, me amfaninsa? Ai so kake ka rayu, so kake ka yi wani abu, so kake musulunci ya farin ciki da gudunmuwar da ka bayar. Ba magana ce ta a daƙile ka a waje ɗaya ba. Ya ce wallahi Giɗaɗo, Gawuna garken da ya samu kansa bai dace ya tsinci kansa ba. Ya ce tamkar mota ce da ta kwashi fasinja, da ta kwashi fasinja kuma direban ya mutu, ba a san ya mutu ba. To ya mutane za su yi? Kaga sai su yi ta ƙoƙarin ya za a yi a samu yadda za a tsaye da mota a ɗora wani ya ci gaba. Jama'iyyar APC mun sa son zuciya ya yi yawa kuma kuskure ne. Profesa na ya ce kuma jama'iyyar ku bai kamata a riƙa yi mata take da cewar a'a shugabanku dole mutum ne wanda ya yi ƙaurin suna, a ce a'a dole sai an ci amana sannan mutum zai samu yadda yake so. Mu buɗe wato abin nan zuciyarmu, mu kalli Allah, mu yi abin da ya dace. Gawunan nan a ce ya zo ya takara, barin baka ɗan takaitaccen tarihi, domin na ji a cikin shugabanni na ma akwai wanda ya rubutu yake nuna min cewar a lokacin da Abdullahi Adamu na Bauchi ko Adamu Mu'azu kai na Bauchi ya yi gwamna shekara 8, bayan ya gama ya je ya yi shugaban PDP, bayan ya yi shugaban PDP aka ba shi wannan ciyaman na Governor Council wanda Gawuna aka ba shi yanzu. To ita siyasa lissafin ta ba haka ba ne. Yau idan aka ɗauki Buhari, ba shugaban ƙasa ya ba? Ya yi shugaban ƙasa, ya yi shugaban ƙasa, ya yi gwamna, ya yi waye, idan ya yi ciyaman na PTF. In ka ɗauki Buhari a yanzu a zaman da yake, Ka ba shi mukamin da bai kai wannan mukamin da aka ba Gawuna ba, babu wanda zai ce ka yi ba daidai ba. Amma a doka, mu koma 99, lokacin da aka dawo da demokuraɗiyya 99, Kwankwaso aka tsayar a PDP ya ci zaɓe. 2003 aka zo aka shiga zaɓe, Malam Ibrahim Shekarau ya kayar da shi. Obasanjo ya ɗauki minista ya bashi. Da ya bashi minista, aka tafi aka yi tafafata ministan tsaro. Lokacin da aka zo karo na biyu, Shekarau yana so ya maimaita, Ahmad Garban Bichi shi aka tsayar a PDP, bai yi nasara ba. Da bai yi nasara ba, lokacin 'Yar Aduwa kuma shi aka tsayar, ya nasara a PDP, aka ɗauki minista aka bashi. Ka fahimta? Saboda haka hatta Aminu Wali ba ya tsaye da ɗansa Sadiq Wali a PDP ba. Ai burinsa ya san tsarin tafikar da siyasarsa a jihar Kano, mutane ba za su zaɓe shi a matsayin gwamna ba, amma ya tara shi Sadiq Wali.
a matsayin Saboda me?
Saboda siyasarsa ba ta kai a zaɓe su ba, kowa da yadda yake gudanar da siyasarsa.